Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Rumfar kara, kashi na 8. Kiciɓi suka yi da su Humaira na shirin fitowa. Ta ja hannunsu suka fice, sauran ukun suka mara musu baya. Amina ta juya ta koma ciki tana ƙunƙuni. Dama bakin ciki biyu ne ya taran mata, da na irin mijin kecere ne da Nuriya ta samu, da kuma na irin kuɗaɗen da aka sakar wa Nuriya, wanda a gidansu ita mahaifinsu shegen makogare shi, babu wani abu da yake sakar musu. Kusan a komai ma Nuriya ta mata zara. Wannan takaicin ta wuce akan 'yan ƙauyen da ba su ji ba ba su gani ba. Aiko zagi kwando-kwando ta sha gurin Humaira, sai ta ji ta tsane ta ma. Gidaje har huɗu suka je, wasu dattawa suka kai wa kati, daga nan suka shiga kasuwa. Murna sosai Jamila da Humaira ke yi, ko ba komai sun ga gari. A ƙarshe suka yanke shiga wani katafaren mall na Faiz Store, wanda sai wane da wance ne ke shiga. Sun fito daga motar, Nuriya ta dubi su Humaira. "Oya, ku mu je." Suka ɗan yi tir suna kallon yara sa'anninsu da ma manyan da ke shawagi a gurin. ‘Yan gayu sosai. Humaira ta kalli Jamila. Ta sha kwalliya ta hadda kwalli, an yi hawayen masoyi da shi, an ja shi dogo. Jambaki ne a labbansu wanda aka bi da baki a samansa. Sai ɗige-ɗigen da suka yi, kayansu kuwa a koɗe. ‘Yan matan sun fahimci kunyar kansu suke ji, hakan yasa suka dara. Ƙarshe Nuriya ta buɗe musu ƙofa suka fito, ta ja hannunsu gefe ta zaunar da su a wasu kujeru da ke kusa da motar. "Kar ku damu, ku zauna a nan ku ga gari, yanzu za mu fito." Wannan ya fi musu daɗi, kasancewar wurin bishiya ce a lallaɓe, asali ma ba a hangensu sosai. Su ne za su more kallon gayu. Shigowar harabar gurin kenan, ya nemi daidai ƙarƙashin bishiya ya fakin. Tinted glass ne a motar yadda baka taɓa hangen na ciki. Ya sha takaici duk sanda ya ɗauki motar ɗan uwan nasa Nasir idan ya zo garin. Ya rasa dalilinsa na zama mayan gilashin mota irin wannan. Ya sha ce mishi da alama ba shi da gaskiya. Sai dai ya dariya a wuce wajen. Yau ɗin ma karɓa a dalilin fitar da ta zame mishi dole. Ya mance turarurrukansa akan gadadar da zai bar gida. Ya ɗauko su da zumar ya sa a jaka, sai dai Allah bai nufa ba. Shi kan baya jin zai iya zama babu turare. Yana shirin fitowa ya ji tashin muryarta tana kallon motar. "Kan uban can, ki ga wata mota? Alƙur'an ko me za a ban ba zan shige ta ba. Wannan fa tsaf sai a yanka mutum a ciki aje ayar." Humaira ke wannan furucin tana ƙara gwalalo idanu tana duban motar. Jamila ta cafe. "Ke, irin ta na taɓa gani a wani fim a gidan Dasa Amarya. A ciki wasu ‘yan fashi suka sace wata, suka je suka kulle ta." Hanjin cikin Humaira suka kaɗa. Ta zaro ido tana duban mota sannan ta dubi Jamila. "Da gaske?" Jamila ta gyaɗa kai. "Wai tsoro kike?" Humaira ta yi shiru ba magana sai kallon mota. Hankalinta ya rabu gida biyu. Ta kalli mota, ta kalli mutanen wurin. Ya yi tsayi yana ƙare musu kallo. Ko ba a faɗa ba irin masu tallan nan ne da ke zuwa daga ƙauye. Sai dai ya tausaya musu, ganin su yara ƙananu kuma ga sunan ba laifi, kyawawa ne, musamman wacce ta soma magana. Hannu ya sa ya buɗe motar ya fito. Haya kamar wanda aka tsikarawa allura, a guje suka miƙe suka rantama sai cikin mota. Abin ya ba Adam dariya, ya dube su da mamaki. Direban da bacci ya soma ɗaukarsa ya miƙe firgigit. "Lafiya?" Ya nemi ba'asi. Suka mishi nuni da Adam wanda tuni ya juya baya soma tafiya. Sai dai murmushin nan mai ƙara mishi kyau bai gushe daga fuskarsa ba. Ya fahimci dai baƙi ne, amma 'yan ƙauye waɗanda a farko ya musu kallon 'yan talla. Hirarsa kawai yake tunowa tana ba shi dariya. "Me wancan ɗin ya muku?" Suna haki suka amsa. "Daga wannan baƙar motar ya fito, kuma su ne masu sace mutane su gudu." Ya kalli baƙar motar kafin ya dube su ya dariya. "Yaro ma dai yaro ne, ko in ce ɗan ƙauye." Ja haka Humaira ta haɗe rai. "Ai kowa asalinsa ƙauye ne, kuma kai ma daga can kake." Ta ba shi mamaki, sai ya ɗib bai ƙara magana ba. Jamila na zungurinta ta ja tsaki ta ja gefe. Har yanzu ƙirjinta bai bar bugu ba, ita kallon aljani ma ta mishi. "Adam Bello?" Ya ji an kira shi. Ya juya, da mamaki yake dubanta, sai kuma suka yi ‘yar dariya lokaci guda. "Nuriya Labaran, wow, kwana da yawa, kin ƙara girma." Ta yi dariya, ƙawayenta suka shagala a kallon wannan halitta. "Wallahi sai hamdala, ai ina jin rabonmu da juna ma ta ranar convention ɗinku ko da su Yaya Najib." Ya yi murmushi yana mai jinjina kai. "Haka ne, shi muka ɗan gaisa ta chat. Bai faɗa maka aure na ya zo ba?" Da ƙarashe kanta na ƙasa. Ya ɗan taɓe baki gami da ɗaga kafaɗa. "No, ba mi magana ba. Yaushe ne?" Hannu ta miƙa ta gefenta. "Ba ni card biyu." Tana karɓa ta miƙa mishi. Sunan da ya gani ya bashi mamaki har ya ɗan dara.
Ikon Allah, to ni kuma ai ɗan uwana zaki aura, Huzaifa Nuhu Kabir Yola. Kin ga kenan mu ne masu gayyata, ba dai a gayyace mu ba ko? Amma hakan ma na gode. Sai mun haɗu next time, Allah ya sanya alkhairi. Ya faɗi yana murmushi, ya masa sallama bayan ya miƙa masa katin. Kai Nuriya, I'm in love wallahi, faɗin Khadija Yunus. Ba ke kaɗai ba Kadi, ni ma na tafi da yawa. Hidaya ta faɗi tana bin bayan Adam da kallo. Namiji har namiji, ya haɗa kusan abin da kowace mace ke buri a siffar halittar mijin aurenta. Lallai kuna da aiki idan har Adam Ibrahim ne. Shi ne namijin da na so maso a rayuwata, tun ma ban san ma'anar soyayya ba. Albarkacin yaya Najib muka yi mutunci kaɗan da shi. Ku cire rai, ‘yan matan jami'a ma sun yi sun haƙura. Daga nan ta yi gaba tana jin babban basket ɗin da ta cika da kaya zuwa gurin kashiya. Ba su da zaɓi sai na su mara mata baya. Nan kuma suka soma hasashen irin gayan da za su ɗauka a gurin dinner party, domin suna ji a jikinsu tabbas zai je. Ƙananan kaya kala-kala har uku Nuriya ta siya musu, sai ice cream da biskit kala-kala masu ɗan karan daɗi. Kamar sa yi tsalle a motar na haka suke ji. Godiya da addu'a kam ta sha. To haka ma a gida. Inno da Maryam sun ji daɗi ƙwarai suka bi ta da godiya. Hajiya Hafsatu ta bayar gaba ɗaya a masa ankon biki. Humaira da Jamila har ma da na yara da za a yi adina ta sa a kai musu. Wannan ma karamci ne da ba za su mance ba. Ƙwai ya fashe. Sauraronsa suke yana kora jawabi daga masu kuka sai masu salati. Umma na gefe kanta a ƙasa. Ita ma banda kuka ba abin da take. Adam kuwa tun da ya sunkuya da kansa bai ƙara ɗagowa ba. Wani sanyi yake ji a ƙasar ransa. Yau yana ji a ransa Allah ne ya karɓa addu'arsa. Ko ba kuma ya kuɓuta daga saɓa mahaifiyarsa ta hanyar fallasa rayuwar gidan aurenta ga kowa. Sai gashi nan Allah gwanin hikima dan kanta ta furta wa Hashim. Ya isa haka, ya isa. Muryar Malam Kabiru ta katse wa Hashim hanzari, ganin yadda yake kausasa magana ga duka alamu cikin fushi yake. Ya dubi sauran jama'ar falon. Ku ba mu wuri za mu yi magana da Bilkisu. Dukansu suka miƙe. Malam ya dakatar da Hashim. Bayan fitar su Malam ya dubi Bilkisu, fuska na nuni da tsantsar damuwa. Mai gado, yayanki bai taɓa min ƙarya ba. Ba na fatan a ce ya yi min watara. Sai dai mai gado ban san dalilin da ya sa yau nake jin na kasa gasgata zantukan da yake game da rayuwarki da Hayatu ba. Ka yi haƙuri Hashimu, sai dai ina son na ji daga gare ta kafin na yanke hukunci. Hashim ya gyaɗa kai kawai domin raɗaɗin da yake ji a ƙirjinsa ba zai bar shi ya tofa uffan ba. Tiryan tiryan ta koro jawabi har ma da wanda Hashim ɗin bai san da shi ba, ta manta bata faɗa masa ba. Malam Kabiru ya maimaita salati sau uku, sannan ya dubi Hashim. Ɗauki waya ka yi min kiran Hayatu. Ban ce kai magana ba, ni za ka miƙo wa wayar. Ba masu ya ɗauki wayar Malam ya kira. A lokacin Hayat na zaune a ofis ɗinsa na asibiti yana duba mara lafiya. Dan yana kai su Salma gida ya zo. Ganin sunan uban Bili ya fito ɓaro-ɓaro a kan sikirin ɗin wayarsa, ya sa shi jan guntun tsaki. Ya san bai wuce dai a gaisa ba. Har a ransa bai kawo Bilkisu za ta tona masa asiri ba. Yana da wannan tabbacin. Da a ce za ta yi, da tun a shekarun baya da suka gabata da tuntuni ta aiwatar. To yanzu me zai sa ta yi? Bai manta tun fitarsa daga gidan Bilkisu bai ƙara koma ba. Gidan Salma ya kwanciyarsa da sassafe ya fice asibiti. Karfe 2 na yi ya wuce airport tare da direba ya ɗauko su Salma zuwa gida. Yana kallon wayan na ƙara bai ko motsa ba, har sai da ya sallami dattijan da yake dubawa. Kamar kada ya kira, sai kuma ya tuna yadda Malam Kabiru ke mutunta shi. Har Hashim ya ƙara ɗaukar zafi, bai kai ga magana ba, kiran Hayat ya shigo. Hannu Malam ya miƙa. Ban ce ka ɗauka ba, latsa ka bani nan, ni zan mishi magana. Hashim bai so hakan ba, sai dai dole ya haƙura ya miƙa wayar. Gaisuwar mutunci suka yi kamar yadda ya saba, ya ƙara da faɗin ya wajen su mai gado da yara. Da ya dariyarsa ya amsa, suna nan lafiya lau, na baro su a gida ma. Malam Kabiru ya ji wani ɓacin rai. Ya daure ya ce to madalla a gaishe su. Daga nan ya katse kira. Ya dubi Bilkisu, kar ki taɓa da na sanin rayuwarki ta baya. Ki sa a ranki wannan ƙaddara ki ce. Ki kuma gode wa Allah da ya azurta ki da yara masu albarka wanda suke gudun zuciyarki da abin da zai ɓata ranki. Hakika kin yi ibada Bilkisu. Shi haƙuri kamar taki ne a gona. Don haka kada ki damu. Hayatu ya zalunci kansa, ya kuma ci amanar zumunci. Muna mishi fatan shirya. Zan je da kaina na samu ɗan uwan nawa, sai mu magana ta fahimta. Kafin ya ji a gurin wani, gwara ya ji a gurina. Allah ya miki albarka, ya miki sauyi na gari. Umma ta share hawayenta. Amin baba, na gode. Ya ɗan yi shiru yana nazari. Yau da a ce malaminsa kuma abokinsa na nan, da babu wani wuri da zai je neman shawara sai wurinsa. Zuciyarsa har lokacin ba daɗi, da kyar iya miƙe ya ɗauro alwala ya fice masallaci ganin la'asar na nufowa. A can ɓangaren su Humaira kuwa, Tsalle suka dinga yi a ɗaki har sai da Maryam ta dakatar da su. To sarakan shiririta, ai ba tsallen za ku tsaya yi ba, ku je ku yi wa Hajiyar godiya. Da dariya Humaira ta amsa, to mama mu gwada? A je a dawo tukunna. Suka ɗunguma zuwa falon Hajiyar. Yanzu ma tare suke da Inno suna mai da zance. Muddin Inno ta zo, to fa ba sa rabuwa. Ganin yaran ya ɗauki hankalinta, ta maida kansa fuska a sake. Kai, ‘yan matan nan nawa da kyau suke tabarakalla. Wannan idan kun saka kayan ya za a gan ku? Suka sunkuya da kai alamun kunya suna dariya ƙasa-ƙasa. Sai da suka isa dab da ita, sannan suka rusuna suna godiya. Ta murmusa, ba komai, Allah ya muku albarka. Inno ta amsa da amin sannan suka koma ciki. Hajiya Hafsatu ta dubi Inno. Ni kuwa Fatima, haka za ku ci gaba da zama ba tare da kun taimaka Maryam neman ‘yan uwanta ba? Inno cike da jimami ta amsa, ya za mu yi to? Ta ina za mu so mu nema Hafsatu? Matar da ta kasa tuna komai game da rayuwarta. Ki faɗa min, ta yaya za a taimaka mata? Ina jin ciwo wallahi, duk sanda na ga yadda shekaru suke ja, Maryam na zaune ita ba aure, ita kuma ba dangi. Kowane bawa dai da ƙaddararsa. Sai muryar Inno ta soma rawa a dalilin tuno nata ‘yan uwan da ta yi. Tausayinta ya kama Hajiya Hafsatu. Haka ne, sai haƙuri da kuma addu'a. Da a ce ku sunan garinsu mata tuna, da komai zai zo da sauƙi. Allah ya yi mata wannan duhu, ya kawo mata mafita da gaggawa. Inno ta amsa da amin. Kuna leƙa ɗan bata ko za a samu wani labari? Inno ta yamutsa fuska kaɗan cike da damuwa. Zumuncin yanzu ne ya lalace Hafsatu, ba irin na baya ba. Da a ce ta mutanen za ka duba, da ba za ka yi shi ba. Sai dai kana duba Allah ne, wanda ya umarci da a yi ɗin. Nakan leƙa don ko sallar da ta wuce ma a can na yi. Labarin su malam kuma babu. Ni ban san ma me zan kira wannan lamarin ba. Abin dai akwai ɗaure kai. Batan mutane ba wuya, rai kuma har kusan 5. Ba abin mamaki a ikon Allah, tunda ba mu san me ya faru ba. Sai dai a duk inda suke, muna musu fatan kasancewa hannu na gari. Allah ya bayyana mana su da gaggawa. Amin amin. Daga nan suka ci gaba da lissafe-lissafensu na biki. Luke Haidar, ya kamata ka haƙura yadda na dawo kai ma ka dawo. Ka sani ba zan ji daɗin zama wannan garin ba idan babu kai. Daga wayar Haidar ke kallonsa yana dariya, kasancewar video call suke. Ya kai baki ya sumbaci farar baturiyar da ke gefensa sannan ya bada amsa. Kar ka damu, ina nan zuwa. Ai dole a zo don bada wuta. Zan samo mana fine babies da za a shana da su kamar irin su Sexy Angela. Ya ƙara shi yana ƙara rungumo baturiyar jikinsa. Ita kuwa kusan rabin jikinta na kan Haidar tana yar dariya. Fuad ya ja tsaki ya katse kiran gami da yin wurgi da shi. Miƙewa ya daga saman gadon ya soma rage kayan jikinsa. Idan bai ɓata lissafi ba, wanka na 5 kenan zai yi daga zuwansa garin, har zuwa wannan lokaci da agogo ya nuna ƙarfe 8 na dare. Bayan ya fito ya ɓata lokaci wurin shafe-shafen turarurrukansa. Ya jima yana abu ɗaya kamar mace, sannan ya fito rigarsa body hug fara ƙal ya sa da dogon wando baƙi. Fitowa bayan ya ɗauki wayoyinsa. Kai tsaye sashin mahaifiyarsa ya nufa, babu ko sallama ya banka labule ya shiga. Ta dube shi a ɗan tsorace sannan ta sauke ajiyar zuciya. Kai my son, babu ko sallama? Ya ji abin bambara kwai, ya ɗan yi tiris kafin ya yi dariya shaƙiyanci. Sallama kuma, baki koya min ba ai. Ya ƙara shi yana wani ya matse fuska. Look, ba wannan ya kawo ni ba. Mukullin mota zaki bani da kuɗin ƙasar ku, zan ɗan fita. Har lokacin bata bar murmushi ba, tana masifar san ɗan nata. Wannan yasa duk abin da ya maimakon ya bata haushi sai ya burge ta. Kaga dadinka ya fita da ɗaya. Damn it! Kar ki ƙara haɗa da wancan mijin naki. Na roƙe ki akan ki bari bana so. He's not my father. So please. Ya haɗe hannunsa alamar roƙo. Ya ƙara da faɗin beside, ina son zuwa wurin paternal grandies ɗina. Miƙewa ta irin wanda bata shirya ba, mutumin da ko gaisa da danginta baya so, ko a waya, balle ya ƙaunaci ganin su. Shi ke ikirarin zuwa gun maƙiyanta. Baka isa ba Fuad, ba za ka je ba. Mutanen nan ba su damu da kai ba. Ba za ka je ba. Kuma kina tunanin za ki iya tsayar da ni? Ya yi wata dariya irin ta raina mishi hankali. Ya ƙarasa ya kama hannunta suka zauna. Ya ɗan ɗaga mata gira. Mom, kar ki sa a ranki akwai wanda ya isa ya juya ɗanki ko ya raba ki da shi. Ƙarya ne. Ba wanda ya isa. Da haka ki kwantar da hankalinki. Ba isa a juya ni ba, ba ma mace ba. Hatta ɗa namiji bai isa ya juya Fuad ba. Namiji ɗaya ne ya isa ya lankwasa ni, and he's no more. Daddy na. So kar ki damu, just give me the address, zan je na gaishe su ne kawai. Ba cinye ni za su yi ba ko? After all, na san daddy na zai ji daɗi ko baya raye. Ta yi shiru, ƙirjinta banda bugu ba abin da yake. Ba ta ƙauna abin da zai ƙara haɗa ta da dangin tsohon mijinta.
Sai dai kuma ta tabbatar a yanda Fu'ad ya furta zai je, to ba zai fasa zuwa ba. Da haka ta bullo da dabara. Amma kar ka manta, su ma 'yan Naija ne. Ka tsani duk wani ɗan Naija. Ban ce miki hadda dangin ubana ba. Da dai dangin mijinki ne zan iya ce miki eh da ƙarfi na ma. Na tsani mijinki da ma duk wani baƙon fuska, musamman waɗannan villagers ɗin naku. Miƙewa tsayayyai. Kina ɓata min lokaci. Ba na abin da nake buƙata, zan je na duba na ga me zan samu. Ta miƙe jiki a sanyaye, har lokacin bata dawo daidai ba. Nan da nan ta ƙudurce yi wa abin tufka ta hanyar kaiwa ga bokanta. Nan da nan ta saki fuska ta sauke ajiyar zuciya. Ranta ya haske, ko ba komai ta tuna bokanta ta samu salama. Ta miƙa mishi bandar ɗin 1,000 har guda biyu, sai makullin sabuwar mota da Hayat ya siya mata. Babu ko na gode ya fice daga gidan. Haidar ya kira a waya, kasancewar ya fi shi sanin kan gari. Yana da abokai 'yan Kano, haka nan yana hira sosai da 'yan uwansa na Kano. Shi ya faɗa masa sunan gurin da ya buƙata, ya yi amfani da location ɗin wayar, ya yi tracking ɗin area. A hankali ya dinga bi yana jan tsaki saboda irin lalacewar titunan garin har ya isa. Alexandra Club shi ne abin da ya gani baro-baro a jikin signboard ɗinsu. Ba laifi, ya furta da ɗan murmushi. Ba komai ya sanya shi ba, sai ganin 'yan mata kusan tsirara, haka nan da alamun wayewar kai. Bai yi zaton akwai su haka ba. Dan kafin ya kai ga buɗe motar idanun 'yan matan ke rawa akan motar. Sai juye-juye suke suna jira su ga mace ce ko namiji zai fito a motar. Ko ma waye a cikinsu akwai kalarsa. Ganin haka ya zaro dubunnan kuɗi, yana fitowa suka yi wurin. Bai ko kalle su ba balle ya tanka musu, har ya rufe motar ya gaba, ya tsaya ba tare da ya shiga ciki ba. Sai a sannan ya watsa kuɗin sama. Nan da nan suka hau rawar ƙafa suna cafka. Hankalin sai kai ga wata da ke gefe, sanye take da matsatsin riga da wando. Rigar iyakar ta cibi, ta jingina da mota tana zuƙar karan sigari. Kallon shi kawai take, bata ko damu da kuɗin da ke watsa ana kwasa ba. Fara ce sol babu ko ɗigo. Buzuwa ce, gashin ta tafke ya zube a gadon bayanta. Daranta da komai ya mishi, bai san sanda ya ƙarasa gare ta ba. Kafin ya kai ga magana ta yadda karan sigarin, ta sa hannunta akan kafaɗarsa. Daidai sai tunkunansa ta furta Hanan. Ya fahimci sunanta ta faɗa mishi. Ba wannan yake muradi ba, da haka ya bata sumba a wuya ya dube ta. Ina fatan ba ta kowa ba ce. Da ya murmushi gami da ɗan goga hancinta akan nashi. Na ya ƙara sumewa ya tabbatar da ya zo hannu. Shakka babu kalar wacce yake nema ce. Da gida ta bashi amsa gami da kashe masa ido. Murmushi ya gami da sakinta ya nufi motarsa. Sai da ya zauna sannan ya zuge gilashin yana dubanta. Ta dubi ƙawarta da ke gefe tana jin takaici da kishin da ba ita ce da wannan handsome guy ɗin ba. Sai mun haɗe. Daga haka ta soma tafiya cikin takun da take hargitsa zukatan maza masu sha'awar irin rayuwarta. Tana shiga ya dube ta. Kin iya tuƙi? Da ɗan mamaki ta amsa da eh. Ya fito ya zagaya da ɓangaren ta. Matsa can. Ta matsa mazaunan da ya bari, shi ko ya shiga nata ya rufe. Hotel mafi kyau zaki kai mu. Da ya murmushi, ta tashi mota suka fice, suka bar 'yan matan gurin da bin ƙurar motar da ido. Masu hasada da kushe na yi, yayin da masu santin dubunnan da suka tsinta suna yi. Bristol Hotel, nan ta nufa da su. Sai da suka shiga ta yi fakin, sannan ta shafi gefen fuskarsa. Ya ci gaba da binta da kallo tun daga sama har ƙasa da idanunsa waɗanda tuni suka rage girma. A ranar ba irin wasan da bai yi da Hanan ba, sai da ya sanya 'yan roba wato kondom sannan ya shige ta. Ranar ta san ta haɗu da namiji har namiji, kalar wanda take so, wanda baya gajiya kamar ta. Sun jima suna saɓan Allah, a ƙarshe suka haƙura suka yi bacci. Wayoyinsa gaba ɗaya kashe su maye, domin baya buƙatar takura, sanin halin mominsa. Yanzu sai ta tada hankalinta akan ya dawo. A ɓangaren iyayen Hayat kuwa, hannunsa har rawa yake saboda ɓacin rai. Ya karɓi wayar, saukan muryar ɗan nasa a dodon kunnuwansa ya haifar masa da wani raɗaɗi a ƙirji. Yau ɗaya ya kasa amsa sallamarsa. Ya zarce ga batunsa. Duk yadda za a yi ka zo gobe ina neman ka. Bai saurari amsarsa ba ya kashe wayar gaba ɗaya, gami da share gumin da ya zubo masa daidai lokacin da hawaye ya taho. Ya fidda gilashin idonsa ya share gami da duban ɗan uwansa. Mai yiwuwa baƙin cikin da na jefa iyayenmu a ciki a baya nake gani yanzu akan ɗana. Malam Kabiru ya dubi ɗan uwan nasa da tausasawa, ya girgiza kai. A'a Alhaji, ka daina faɗin haka. Ka yarda cewa dama rubutacce ne daga Allah, hakan sai ya kasance. Alhaji Ibrahim ya share fuska. Mai yiwuwa fitina da nai a waje ke shafar ɗana. Haba Alhaji, ka daina furta irin waɗannan kalaman marasa daɗin ji. Ashe baka yarda da komai yayi zafi maganinsa Allah ba? Alhaji Bello ya yi shiru. Sosai Malam Kabiru ya masa nasiha mai ratsa jiki.
Wanda a ƙarshe ya haƙura ya rungumi ƙaddara. Sai dai idansa idan ɗansa Hayat sai ya ɗauki mummunan mataki a kansa. Lallai, Hausa suka ce wai baka sanin muhimmancin abu sai ka rabu da shi. Anya Hayat bai yi gwari ba kuwa? Dan ga dukkan alamu, wannan Salma da yake aure, ɗanta kaɗai ya ishe shi. To dai ma ji magani. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Da ku har kullum abokiyar hira.